Allah, mamallakin dukkan bayi, wanda ya siffanta da sifa ta girma da kamala. Ina shaidawa babu yamin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne, shine ma'abocin halaye mafiya kyau da kuma ayyuka waɗanda suke maɗaukaka. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa bayan Allah masu girma da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, 'yan uwana musulmi, ina muku wasiya da ni kaina da takawa da tsoron Allah. Mu sani cewa kiyaye dokokin Allah da bin dokokin Allah shine zai ba mu kariya daga dukkan wata cuta, daga dukkan halaka, shine mafaka daga ainihin wato waswasi na shedan. Allah tabaraka ta'ala yana cewa innal ladhina taqaw ila massahum, innal ladhina taqaw, lalle masu takawa, idza massahum ta'ifun min ash-shaytan, idan wani shashe na waswasin shedan ya shafe su, tadhakkaru, suna tuna Allah, fa idza hum mubsirun, sai ya zamo sun dawo kan hanya, suna kan daidai kuma suna gyarawa. Ƴan uwa musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala yayi falala ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yadda ya zaɓa mata wannan rana mai girma, ranar Juma'a, rana wacce take manzon Allah ya siffanta da cewa khairu yawmin talat alaihi shams, ita ce mafi wato alherin rana, alherin yini da rana ta bullo a cikinta. Ranar Juma'a rana ce mai girma. Allah tabaraka wa ta'ala ya shar'anta ibada mai girma a cikinta, ita ce sallar Juma'a. Sannan a cikin wannan sallah ya girmama ta da huɗuba wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya kira bayi zuwa ga halarta wannan sallah da sauraron wannan huɗuba. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Ya ku masu imani, idan aka yi kira zuwa ga sallah a ranar Juma'a, fas'au ila dhikrillah, ku yi gaggawa zuwa ga ambatan Allah. Malamai sun fassara zikrullahi da cewa ana nufin sallah ko kuma ana nufin huɗuba. Huɗuba wacce ake yin ta domin ainihin koyar da wanda yake bai sani ba, da tunatar da wanda yake ya manta, da ainihin wato jan hankali zuwa ga tuba, da kuma samun lada mai yawa wajen halartar ta da kuma sauraron ta. Idan an gabatar da wannan huɗuba, musulmi suna ainihin tashi daga wannan waje suna waɗanda suka saurari wa'azi, sannan sun kasance waɗanda wato suke inganta imaninsu kuma suke nisantar abin da yake na saban Allah da abin da Allah ya hana. Mu sani cewa a kowace shekara ana gabatar da huɗuba kusan 50 a kowane sati in ka lissafa a cikin satin shekara. Idan mutum ya halarci sallah ta Juma'a dukkan shekara, kamar ya halarci huɗuba kusan 50 kenan a dukkan shekara. Amma abin tambaya shine, yayin da ake gabatar da wannan jawabi na huɗuba, tambayar ita ce yaya tasirin wannan huɗuba guda 50 take a zukatanmu a kowace shekara? Wani daga cikinmu ya halarci Juma'a shekara 20 ko 30 ko abin da yake fiye da haka, ko shekara 15 ko abin da yake ainihin fiye da haka. Abin tambaya shine, shin waɗannan kwanaki da yake halarta waɗannan huɗubobi, ina tasirin waɗannan huɗubobi suke a cikin rayuwarsa? Ina tasirin waɗannan wa'azi da ake gabatarwa a kullum a kowane sati yake a cikin mu'amalarsa, a cikin ainihin aƙidarsa, a cikin bautarsa, mu'amalarsa da Ubangiji, mu'amalarsa da iyaye da sauran wanda aka shar'anta masa? Ƴan uwa musulmi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun kasance idan aka gabatar musu da huɗuba suna tasirantuwa matuƙa, zukatansu suna raurawa, idanuwan suna zubar da hawaye. Shaida akan wannan hadisin Irbad dan Sariya, Allah ya kara masa yadda, hadisin da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito, Al-Irbad yake ba da labari, ya ce wa adana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah wata rana da safiya yayi mana wa'azi mau'izatan baligha, wa'azi wanda yake cike da ainihin balaga, wajilat min alqulub, wanda zukata suka tsorata daga wannan wa'azi, wa zarafat min aluyun, idanuwa suka zubar da hawaye. Fa kunna ya Rasulullah, da muka ji wannan huduba, al-Irbad ya ce sai muka ce ya ma'aikin Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi', kamar ka neman huduba ta mai ban kwana, fa ausina, kai mana wasiya. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya rawaito hadisi wanda Imamu Al-Bukhari da Muslim suka fadda hadisin. Anas yake cewa kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala minbar, wata rana manzo Allah ya hau minbari sallallahu alaihi wasallam, fa dhakara sa'a, ya ambaci tashin alkiyama, wa dhakara anna baina yadayha umuran azaman, ya ambaci cewa kafin tashin alkiyama akwai manya-manyan al'amura da za su kasance a wannan duniya. A wata riwaya Anas yake cewa khataba khutbatan ma sami'tu mithlaha qat.
Manzo Allah ya huduba wanda ban taba jin irin ta ba da dai, inji Anas. Kala manzo Allah yake cewa law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalila, ya ku mutane, da kun san abin da na sani da kun yi dariya ai kadan, wala bakaitum kathira, da kun yi kuka da yawa. Kala Anas ya ce fa gatta ashabu rasulillahi wujuhahum, sai sahabban manzo Allah suka sunkuyi da kai, suka rufe fuskokin su, lahum khanin, kana jin suna kuka. Kala Anas fa aktsara an-nas al-buka, ya ce sahabbai suka yawaita kuka. Anas ya ce fa ja'altu anzuru yaminan wa shimala, ya ce in na duba dama ko hagu, fa idza kullu rajulin lafu ra'sahu fi thawbihi yabki, kowane cikin sahabbai ya sanya fuskarsa a cikin tufafinsa yana yin kuka. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta masu imani, idan aka tunatar da su ayoyin Ubangiji, zukatan suna raurawa, suna tsorata, idanuwan suna zubar da hawaye. Haka Allah ya siffanta su a cikin Alkur'ani, ya ce innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum, mummune na hakika su ne waɗanda idan aka ambaci Allah zukatansu suna tsorata, suna raurawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhum, idan aka karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imanan, wannan yana ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suna dogara da ubangijinsu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa bashiril mukhbitin, ayi bishara ga al mukhbitina, masu koma zuwa ga Allah da tuba, alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum, waɗannan da in aka ambaci Allah zukatan suna tsorata. Wannan tasiri bai tsaya kadai a wajen sahabbai wajen zubar da hawaye ba, a'a, har ya zarce zuwa ga aiwata abin da aka umarce su a cikin wa'azin, bin umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fauran take idan aka yi musu wa'azi. Jabir bin Abdullah, Allah kara masa yadda, ya rawaito hadisi yana cewa lamma sawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juma'a, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau minbari ranar juma'a, da ya hau sai ya ce wa mutane ijlisu, ku zauna ya ku mutane. Fasama ya zalika ibn Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud ya taho zai shiga masallaci, sai ji manzo Allah yana cewa ijlisu, a zauna. Fajalasa ala babil masjid, sai ya zauna inda yake a ƙofar masallaci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani sai ce ta'ala ya Abdullah, ya kai Abdullahi shigo masallaci. Mana yayin da ya ji an ce a zauna, yana waje sai ya zauna wajen bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Anas dan Malik shi ma ya rawaito, yake cewa kuntu saqiyal qaumi, na kasance lokacin da aka haramta giya ina shayar da mutane giya fi manzili Abi Talha, a gidan Abu Talha. Wa kana khamruhum yawma idin fadikh, a lokacin giyar su tsimi ne na dabino. Fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam munadi yunadi, sai ma'aikin Allah ya aika da mai shela yayye kuwa ya gaya wa mutane ala innal khamra qad hurrimat, ya ku mutane Allah ya haramta giya. Anas ya ce fa qala li Abu Talha, Abu Talha yana cikin gida da abokansa ana zuba musu giya, sai ya ji wannan shela daga waje. Bai ce ba Anas je kaka gano me ake cewa, bai ce ba Anas je kaka jiyo wa ake magana, ko je kaka jiyo wajen manzon Allah, ka je har wajen shi ka jiyo abin da ake faɗa haka ne. A'a, kawai ya ji ana cewa ga me yekuwa daga manzon Allah yana cewa ala innal khamra qad hurrimat, ya ku mutane Allah ya haramta giya. Abu Talha yana jin wannan yekuwa, fakala sai ya ce ana sai ce fakala li sai ya ce da ni ukhruj farika, fita ka je ka zubar da wannan giya. Yace fa kharajtu fa haraktuha, sai na fita na zubar da giyar a waje. Fajarat fi sikakil Madina, ya ce a wannan rana giya sai da ta gudana a hanyoyin Madina. Ma'ana duk inda wani sahabi ya ji wannan shela ce yake a fita a zubar da giyar, baya aikawa ce a je a jiyo a tabbatar da labari. A'a, tunda aka ce Allah ya haramta giya suka dinga kwarin yadda ita a titunan Madina. Ummi Salama Allah ya kara mata yadda tace yayin da Allah ya saukar da aya ya ce a sanar da matan musulmi yudnina alaihinna min jalabibihinna, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna, a gaya wa matan mummunai su sassauto da mayafansu a kafadunsu su lullubi. Ummu Salama tace fa kharaja nisa'ul ansar, sai ga mata daga Ansarawa sun fito ka anna ala ru'usihinna al-ghirban min al-aksiya, sun lulluɓe kawunan su kai ka ce wato kamar hankaki ne a kawunan su, ma'ana sun lulluɓe kawunan su baki ɗaya. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in aka yi musu wa'azi suke tasirantuwa kuma suke aiwatar da abin da ake sanar da su. Ƴan uwa musulmi, da yawa daga cikin mutane da suke jin wa'azi a yau zaka tadda zukatan sun kekashe, wataƙila suna zuwa masallaci ne ba da niyyar su ji huɗubar da ake su amfana ba.
ba da niyyar su ji abin da ake wa'azi su ɗauka su yi aiki da shi ba, wanda wannan shine abin da yake zahiri a cikin ayyukan mutane. Dalili ko saboda in ka duba wa'azin da ake a shekara, iya huɗubar da ake yi a masallatai wacce ta kusa 50 a shekara, amma in ka duba waƙi rayuwar mutane zaka ga gyaran babu yawa, canjin ba yawa a cikinsu, yadda ake jiya haka ake a yau. Wannan yake nuna maka cewa mutane wa'azin baya yin tasiri a cikin rayuwarsu. Kuma in ka duba za a ga cewa kaɗan ne suke aikata abin da aka yi wa'azi a ciki, ake wa'azantarwa, ake yin ainihin fadakarwa akai. Daga cikin sabubba bayan wannan kuma za ka tadda cewa da yawa daga cikin mutane abin da ya dame su shine sauraron zance kawai, ba da nufin su ɗauka su yi aiki da shi ba. Alqasim ibn Muhammad, Allah ya masa rahama, yace adraktu an-nasa wama yu'jibuhum al-qawla. Na tadda mutane, annas yana nufi ragowar sahabbai da kuma manya-manyan tabi'ai. Na tadda su wama yu'jibuhum al-qawl, su ba wai magana ke burge su ba, ba sa ɗaukan magana su ɗauke ta a matsayin abin burgewa. Innama yu'jibuhum al-amal, abin da yake gaban su shine aiki, ma'ana su yi aiki da abin da yake daidai, ba ruwansu da yawan zance da surutai. An rawaito Isa dan Maryam, Allah ya kara masa aminci, ya ce wa hawariyin almajiransa aka yace lastu uallimukum lita'jabu, ba ina karantar da ku bane dan kawai ku ji zance na ku ji daɗin magana, wa inna ma uallimukum lita'malu, a'a ina karantar da ku ne dan ku yi aiki da abin da ake karantar da ku. Walaysat alhikmatu alqawlu biha, hikima ba shine ka ji zance ba, ka ji an ce ga wannan shine daidai, ba shine hikima ba. Wa innamal hikmatu al'amalu biha, hikima shine in aka yi zance mai amfani ka ɗauka kai aiki da shi. Ƴan uwa musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala cikin Alqur'ani ya bayyana cewa duk wanda yake sauraron wa'azi kuma yake aiki da shi, Allah ya yi masa alkawarin abubuwa guda huɗu. Abu na farko, zai zamo cikin zababbun bayi. Abu na biyu, Allah ta'ala zai bashi sabati da tabbata akan daidai. Abu na uku, Allah zai bashi lada mai yawa. Abu na huɗu, Allah ta'ala zai shiryar da shi zuwa tafarki madaidaici, domin Allah ya faɗa cikin Alkur'ani yace walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, ina ma a ce mutane suna aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, in sun yi haka wannan shine mafi alheri a gare su, wa ashadda tathbitan, kuma shine zai tabbatar da su, ma'ana mafi tabbatarwa gare su. Wa idan suka yi haka, la atainahum min ladunna ajran azima, zamu ba su lada mai girma da gare mu, ji Allah ta'ala, wala hadainahum siratan mustaqima, kuma zamu shiryar da su tafarki madaidaici. Yan uwana, domin mu amfana da abin da muke ji na wa'azi da huduba, ya zanto mun fita da zuciya cike da imani da nufi mai kyau na yin aiki da kyautata halaye da inganta rayuwa, to ya kamata mu lura da waɗannan abubuwa kamar haka. Abu na farko, mu sani cewa wannan huduba da muke halarta wato a ranar Juma'a, mu yi mata tanadi na musamman kafin mu je ta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nusar da mu haka. Manzo Allah ya gaya mana cewa mu yawaita yi masa salati a daren Juma'a domin tunatar da mu abin da zamu wayi gari a ciki, ita ce rana mafificiya, ranar Juma'a. Domin ya ce ku yawaita yi min salati a daren Juma'a da ranar Juma'a. Yin hakan zai tunatar da kai zuwa Juma'ar, zai tunatar da kai manufa da kuma abin da ke ƙunshi a cikin wannan rana. Sannan mu riƙa karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a domin wa'azi da yake cikin wannan sura. Sannan mu yi sammako zuwa ga sallar Juma'a domin shiri na cewa ga manufar da za ta kai mu zuwa wannan waje, shine sauraron ambatan Allah da neman lada mai yawa, tare da yin wanka da sanya tufafi mai kyau da sanya turare da yin aswaki da sammako zuwa Juma'ar. Sannan kuma mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun halarci abin da ake karantarwa na huɗuba, mun saurara sauraro wanda yake da buɗaɗɗiyar zuciya domin mu amfana da abin da ake karantarwa. Abu na biyu, mu riƙa ji a ranmu cewa wannan huɗuba da muke sauraro ibada muke yi, domin sha'ira ce min sha'irillahi ta'ala, kamar yadda Allah ya umarni cikin aya cewa in an kira Juma'a fas'au ila zikrillah, ku yi gaggawa zuwa ga ambatan Allah. Wasu malamai suka ce zikrullahi shine wannan huɗuba da ake karantar da mutane. Mu riƙa jin cewa ibada muke yi, sha'ira ce min sha'irillah, kuma Allah ya ce zalika wa man yu'azzim sha'irallahi fa innaha min taqwal qulub, wanda yake girmama addinin Allah alama ce ta takawa a zuciyarsa. Kuma an hana mu yayin da ake huɗuba mu shagala da wani abin, ko da menene kuwa, ko da umarni ne da kyakkyawa da hana mummuna, an hane mu in ana huɗuba, ce akai kadai mu saurara mu ji abin da ake faɗa.
Shi yasa manzo Allah ya faɗa cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qulta li sahibika wal Imam yakhutub, a ranar juma'a in kace da abokin zamanka alhali limami yana huduba kace ansit, yana wani abun kace ishiru, faqad lagaut, to ka kayi lagu, kayi abin da yake ainihin na barna, kayi lagu, kayi abin da ba daidai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abdullah ibn Abbas ya ce man takallama yawmal jumu'ati wal Imam yakhutub, wanda yayi magana a ranar juma'a alhali limami yana huduba, fa huwa kamathalil himari yahmilu asfaran, ya zama tankar jaki ne da aka dora masa ainihin laftu na littattafai, wato bai amfana da abin da ke tare da shi ba kenan. Walladhi yaqulu lahu ansit, wanda kuma zai ce da wanda yake surutu ishiru ranar juma'a, laysa lahu juma'a, bai da ladan juma'a. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito, kuma an ce isnadin sa babu laifi. Saboda haka in ana huduba ba za ka za carbi ba, ba za ka yi magana dan uwanka ba, ba za ka ɗaga waya ba, ba za ka gyara inda za ka sa goshi a gabanka na ƙasa ba, ba za ka yi komai ba sai sauraro. Ka sani kana cikin ibada ne. Abu na uku, ya kamata mu nisanci dukkan wata niyya mummuna yayin da muke zuwa sallar juma'a muke sauraron huɗuba. Niyya mummuna ita ce niyyar wanda watakila yana sauraron huɗuba ne domin ya ƙididdige me ake cewa a cikinta, domin ya kiyaye abin da yake na kuskure, kuma ya zama zance na majalisi a ce an yi huɗuba yau an faɗa abu kaza. A'a, nufinsa shine domin ya samu abin da zai suka a cikin abin da aka faɗa a huɗuba, ba da nufin ya amfana ba. Da yawa daga cikin mutane akan samu wanda shi ba wai sauraron yake ba, a'a, yana ji ne domin ya ji ina aka faɗi wani abu wanda yake watakila kuskure ne, watakila bai masa ba, domin ya ɗauka ya je ya sanya a majalisi na hira, ya saki baki yana faɗan maganganu akan wannan. Kaga wannan zuciyarsa ba mai kyau bace. Wannan mummunan al'amari ne da ya kamata a ce mutane sun kiyaya. Abu na uku, abu na huɗu, mutana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce ayi tunatarwa, kuma tunatarwa yana amfanar da mummunai ne kadai. Duk wanda aka yi huɗu ba ya tashi bai amfana ba, to ko shakka babu akwai ayat tambaya a cikin imaninsa. Duk wanda ya ji wa'azi amma aka karanta masa ayat Qur'ani, aka karanta masa hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, amma bai ji abin da yayi tasiri a zuciyarsa ba, to lalle wannan akwai ayat tambaya a cikin imaninsa. Domin Allah ne ya ce fa inna dhikra tanfa'u almu'minina, wa'azi kadai yana amfanar da masu imani ne. Kenan duk yayin da aka yi wa'azi baka ji tasirin ayat Qur'ani ba, baka ji tasirin hadisin manzo a zuciyarka ba sallallahu alaihi wasallama, to ko shakka babu akwai abin tambaya a cikin imaninka. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu halarto da zuciyarmu tare da tuna Allah yayin da ake karanta mana Qur'ani, tare da kyautata niyya ta bin abin da Allah ya ce, istijaba lillahi wal rasul, amsa kiran Allah da manzansa yayin da ake karantar da mu, yayin da ake mana wa'azi. Abu na biyar ce ne mu sani cewa yayin da ake huduba ana iya faɗar abubuwan da ya shafi rayuwar mutane ta kowane ɓangare. Ka ji abin da ya shafi rayuwarka, amma ka sani ita huduba manufarta shine jan hankali da tunatarwa akan dukkan abin da ya shafi rayuwa ta al'ummar musulmi, abin da ya shafi aqida, ibada, mu'amala da duk wani sashe na rayuwar musulmi za a iya magana a cikinta. Ka ji abin da yake ya shafi rayuwarka, abin da ake buƙata shine ka ɗauka ka gyara. Ba wai in ka ji an yi magana ka ɗauke ta a matsayin kamar an nuface ka da wani abu ne. A manufar shine domin a gyara baki ɗaya. Yayin da ake wa'azi, mutum ya buɗe zuciyarsa domin ya ji menene abin da za a faɗa domin ya amfana da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala, yan uwana, ya ja hankalin mu ne game da wa'azi, ya ce alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wama nazala min al-haqq. Ashe lokaci bai yi ba lil ladina amanu, ga masu imani, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su riƙa tsoron Allah, suna raurawa in aka ambaci ayoyin Allah, wama nazala min al-haqq, in aka karanta musu abin da Allah ya saukar na gaskiya. Alam ya'ni, ma'ana lokaci bai yi ba zuciya ta yi taushi, lokaci bai yi ba aini ya gyara, lokaci bai yi ba a dawo daga abin da yake na kure a dawo kan hanya ta daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kwankwasa zuciyar mummune ne a cikin wannan aya, yana jan hankalin masu imani cewa lokaci yayi da ya kamata mu gyara, lokaci yayi da ya kamata mu koma zuwa ga Allah, lokaci yayi da ya kamata zuciyarmu ta zamo ta yi taushi in aka ambaci Alkur'ani tana tasirantuwa, idan aka ambaci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna gyara al'amuranmu da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kowane cikin mu in ya ji wa'azi yayi ƙoƙari wa kansa hisabi, ya gyara abin da yake na kurakurai, ya gyara abin da yake ba daidai ba. Allah ta'ala ya ce wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu.
Kuma ai lokaci yayi da mummune za su gyara zukatansu, kuma kada su kasance kamar waɗannan da aka ba su littafi a baya, fatala alaihimul amadu, sai zamani ya tsawaita a gare su. Ma'ana bayan an sauka musu da littafi, lokaci ya tsawaita bayan saukar da wannan littafi din, sai imanin su ya rauni, sai suka samu ainihin tawaya a cikin tsoron Allah su, fakasat qulubuhum, sai zukatan suka kekashe, wa kathirun minhum fasiquna, da yawa daga cikin suka zanto fasikai, ma'ana masu yin tawaye ga umarnin Allah, waɗanda ba sa bin abin da Allah yake horon su. Allah ya ce lokaci yayi masu imani su gyara zukatansu, su dawo kan hanya ta daidai, su ba abin da Allah ta'ala ya saukan musu na alkur'ani da wa'azi. Wannan aya ba kadai jan hankali ba ne, akwai wa'idi a cikinta, akwai gargaɗi da narko na cewa lalle fa dole lokaci yayi da ya kamata masu imani su gyara zuciyarsu, su gyara ayyukansu, su sanya tsoron Allah cikin dukkan al'amuransu, su amsa kiran Allah na cewa a yi takawa, a bi umarnin Allah, a nisanci abin da Allah ya hana. Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yarda, ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa innal imana la yakhlaqu, lalle imani yana tsufa, la yakhlaqu, imani yana kodewa, shine khalaq, yana kodewa, yana tsufa, fi jawfi ahadikum, a cikin zuciyar ɗayanku, kama yakhlaqu thawb, kamar da tufafi ana wanke shi yake kodewa. Fas'alullah, ku yawaita roƙon Allah an yujaddida al-iman fi qulubikum, Allah ya inganta ya jaddada imani a cikin zukatanku. Ƴan uwana musulmi, lalle mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna tasirantuwa da wa'azin da ake mana. Duk abin da aka karantar da mu, tasirinsa shine mu yi ƙoƙari mu ɗauka mu yi aiki da shi, mu ji tsoron Allah cikin abin da ake karantar da mu, mu sani cewa babu hanzari a gare mu in mun tsaya gaban Allah. Duk abin da ya wajaba a gaya mana na abin da ya shafi dokokin Allah an gaya mana, an karantar da mu alkur'ani, an karantar da mu ainihin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu kiyaye gafala, mu sani gafala tana jefa mutum cikin halaka. Mu sani cewa wannan rayuwa rayuwa ce ta duniya wadda Allah ya siffanta ta da mata'ul gurur, jin daɗi ne mai rudi dan kankani wanda bai da yawa. Mu kiyayi taswifi, muna cewa za mu gyara, za mu gyara, mu gyara tun yanzu, mu yi gaggawa. Lokaci da Allah ya ba mu mu ribace shi, mu yi aiki na ƙwarai, mu nisanci abin da Allah ya hane mu kafin mutuwa ta zo gare mu, kafin mu tsaya a gaban Allah a ranar da Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranar da kowane rai zai ga abin da ya aikata na alkhairi gaba gare shi, muhdaran, an halarto da shi gaba gare shi, wa ma amilat min su, abin da ya aikata mummuna ma zai gani gaba gare shi. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, kowa zai yi fata ina ma a ce tsakaninsa da munanan ayyukansa akwai zango mai nisa, akwai rata mai yawa. Sai Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah fa yana gargada ku ya ku bayi, wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah yana gargada ku gamuwa da shi, Allah yana gargada ku zatin sa, ku kiyaye gamuwa da Allah, ku gamu da shi kuna sabo. Lalle ku kiyaye Allah, inji Allah ta'ala, wallahu ra'ufun bil ibad, kuma lalle Allah ta'ala mai tausayawa ne ga bayi. Duk wanda ya tuba Allah yana karɓar tubansa, duk wanda ya gyara Allah ta'ala yana karɓa daga wajensa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان. Ya Allah, ‘yan uwanmu a Gaza suna cikin halaka, ya Allah, waɗannan Yahuda suna zalunta sai Allah ka ɗauka musu fansa. Ya Allah, kai musu ɗauki da agaji. Ya Allah, kai musu ɗauki da agaji. Waɗannan azzalimai, ya Ubangiji, Yahuda, Allah ka nuna mana ƙarshen su. Allah ka sauka musu da bala'in da zai shagaltar da su. Ya Allah, masu goyon bayan su Amerika da Turai, Allah ka ɗauki fansa a kansu, ya Allah. Ya Allah, ka sauka musu da bala'in da zai sa su ƙyale mummunai.
Ya Allah, ka taimaki ƴan uwan a Gaza masu jihadi, ya Allah ka ba su nasara. Ƴan uwan mu mai wata, ya Allah ka buɗa musu hanyar da za su samu abinci. Ya Ubangiji, ka ba su kariya, ka tsare jinin su. Ya Allah, ka ba mu aminci a ƙasar mu. Ƴan uwan mu da suke garuruwa da ake fitina, ya Allah ka yaye musu wannan fitina. Ya Allah, ka zauna da su lafiya. Ya Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, ka yi mana albarka cikin kasuwancin mu da sana'o'in mu. Ya Allah, ka shirya mana matasan mu, ka gafarta mana zanuban mu, ka ji kan magabatan mu, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe ya Ubangiji. Allah ta'ala, ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.